Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na shidda. Akram ya gundura da zaman falon domin tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ban aiki ba har ya je a jirga shi haka yana zaman jira. Haka yi ta jan tsaki, haushi duk ya ishe shi. Dole ya ci gaba da chat da Amir don ya ɗebe masa kewa. Bai sha komai da 'yar aikin ta kawo ba domin baya buƙata. Ƙamshin turaren ta ya daki hancinsa wanda ya tabbatar masa ta iso falon, amma bai sa ya ɗaga kansa ya kalle ta ba sai da ta iso tsakiyar falon ta tsaya tana kallon sa tare da yin gyaran murya. Akram ya ɗago kansa yana arba da ita, ya ji mummunar faɗuwar gaba. A'udhu billahi, ya yi saurin ambata a zuciyarsa tare da saurin sunkuyar da kansa ƙasa, yana mai jin wani irin ciwon kai duba da irin ƙarfin turarukan da ta sanya, wanda ciki har da na sihiri. Akram, ya kake? Kai haƙuri na aje ka, na samu na sallama baƙina ne sun tafi. Oke, ba damuwa. Ya ba ta amsa ba tare da ya kuma kallon ta ba. Hajiya Hauwa sai da ta isa kusa da shi ta zauna tare da ɗaura hannunta kan nasa. Wani shock ne ya ji wanda ya sa shi saurin miƙewa tsaye, yana mai komawa gefe cike da tsoro. Hajiya Hauwa ta miƙe tana sakin masa wani shu'umin murmushi tare da girgiza jikinta, dukiyar fulaninta suna rawa. Akram ya runtse ido saboda wani irin ƙululun baƙin ciki da takaici da ya dira masa a zuciya. Har lokacin ma ya kasa magana sai kallon kallo da suke yi wa juna. Tana matsowa har ta cin masa suna shakar zazzafar numfashin juna. Ita na mugun sha'awarsa take fitarwa, shi kuma na tsantsar ƙiyar ta yake fitarwa. Wani irin tafka ta yi masa tana ƙoƙarin haɗe bakin su guri guda. Akram ya sa ƙarfi ya ture ta, ta yi taga-taga za ta faɗi. Amma sai ta yi na maza, ta yi saurin tsayawa da kyau. Kana ta shiga jifarsa da wani irin shu'umin kallo mai wuyar fassarawa. Hajiya Hauwa ta saki wani guntun murmushi. Akram, me haka? Ina ce ka daɗe da wayewa a wannan duniyar tamu mai cike da ababen daɗi. Kai da kai rayuwar a ƙasar waje, ai na san ka san komai. Dan Allah ka bari mu jiyar da juna ɗanɗanon daɗin mu mana. Kar ka yi wasa da damar ka. Wallahi tun ranar da na ganka a wannan bidiyo ɗin, na ji na kamu da son ka tare da tsantsar sha'awarka. Shi yasa na yi dabarar shirya maka gadar zare akan kwangila domin ka zo gare ni. Kin yi babban kuskure domin Akram ba zubin irin ki ba ne mai budurwar zuciya. Ina tsoron Allah kamar yadda na san zatin sa yake a ko'ina. Ba zan ci amanar tarbiyyar iyayena ba, sannan ba zan saɓi Allah ba saboda in guje wa azabarsa. Ina miki fatan shirya, amma daga yanzu ki tabbatar da kin goge shafar sanina a duniyarki. Ki manta da sunana domin ba za ki taɓa samun abin da ke nema a gare ni ba har abada. Yana gama faɗar haka ya matso ya ɗauki key motarsa ya sanya a aljihu tare da wayarsa. Ya zo zai raɓe ta ya wuce, Hajiya Hauwa ta yi saurin kamo masa hannu tana son jawo sa jikinta. Akram ya wani kyakkyawar zabura ya fincike hannunsa, kana ya sakar mata lafiyayyen mari a kuncinta, yana mai huci kamar tsohon zaki. Ta dafe kuncin tana kallon sa cike da tsoro. Nan take idanunsa suka yi ja ya zaro su waje, yana wurga mata wani irin mugun kallo. A kul hannunki ya kuma taɓa jikina, wallahi azim sai na yi ƙasa ƙasa da ke kuma babu abin da kika isa ki min, banza mahaukaciya wacce ta ƙulla ƙawance da sheɗan. Ya ƙara magana yana dukan kansa da tafin hannunsa domin ta yi matuƙar ƙure ɓacin ransa. Ya girgiza kai tare da karanto a'uzu billahi. A ransa kana ya juya akalarsa ya gaba, ya bar ta cike da tsoro gami da mamakinsa, sai ta ga ɓacewarsa kafin ta samu damar ɗauke ajiyar zuciya. Ta faɗa kan kushin ɗin jaɓar kamar wacce lakka ya ƙare mata. Wallahi ka yi kaɗan, ko da zan yawo tsirara sai na same ka, kuma sai na juya ka na mai da kai tamkar bawana da ni kake wasa, ka taɓo ruwan dafa kanka. Ta yi maganar a fusace, gaba ɗaya zuciyarta ta dagule, ta rasa ina ta sanya ranta ta ji sanyi. Akram yana fita daga gidan ya shiga zuba gudu kamar zai bar garin. Sai da ya nisa sosai kana ya sauka kan hanya, ya dafe kansa cike da ƙunar rai. Ji yake dama hawaye zai zubo masa ya samu sanyi a zuciyarsa. Ya ji dama ya yi mata dukan mutuwa ƙila da daga kansa ba za ta kuma kula wani ɗa namijin ba. Ya ji ya tsani duk wani social media musamman Instagram da mutane suka mai da shi duniyarsu. In har ba ka yi kai baka waye ba. Mutane sun mai da kansu kamar wawaye, sun ajiye addini, sun ɗauki rayuwar Yahudawa, sun daina kishin kansu balle na matansu, su yaɗa duk abin da suke ciki na yau da kullum babu sirrin duniya domin duniya ta san su, ta san su waye ne. Sun ɗauki hakan wata duniya ce ta wayewa, bacin halaka ce a bayyane suke jawo ta da hannunsu. Wani malami mai hikima yana cewa wayewa iskanci, wanda ya waye ɗan iska. Ma'anarsa na faɗar haka shine duk wayewar da mutum zai yi ba ta addinin musulunci ba, to wannan wayewar ta zama na iskanci. Yanzu da Amir bai sanya bidiyo na ba, babu yadda za a yi ta gani har sheɗan ya yi mata kururuwa a kaina.
Na yarda a cikin kaso 80 cikin 100 waya ita ce ummul aba'isin yawan fasadi da yawan aikata ayyukan alfasha, musamman yadda manyan mata da maza ma suka ɗauke shi hanyar samuwar abin da suke so don wanyewar sha'awarsu. Kuma su iyayen wasu ne ma fa, duk da fa girma ya kama su, hakan bai sa sun koma ga Allah ba. Tare da wannan rayuwa mara tushe, Allah ka fishe mu tsaka mai wuya, ka kare mu da ɓata bayan shirya. Allah kai ne mai kariya, ka kare ni daga aikata aikin da na sani. Yana gama wannan addu'a ya tada motarsa ya wuce gida cike da tunani iri-iri a zuciyarsa. Sima tun abin da ta aikata wa Stima a washe gari ta bar garin ta wuce Abuja. Bata bari kowa ya san inda ta nufa ba, ta kama hotel tare da kashe duk wayoyinta, sai ta bar sabuwar namba inda ta siya wanda ta yi amfani da shi wajen tura wa Stima hotunan su. Ta kuma baza yaranta a nan Kaduna domin su kasance masu sanya ido ko da Stima za su miƙa lamarin ga 'yan sanda. Hankalinta kwance domin duk wani information take so yana zuwa mata, sai dai har lokacin ba ta da masaniyar maganar ta je gun 'yan sanda. Hakan ya sa ta yanke shawarar shi cikin garin Kaduna a gobe Lahadi domin ta samu ta haɗu da Stima su biya ta kuɗinta su karkare maganar. Washe gari ƙarfe 7 Akram ya sallama da su baba, inda Abida ta makale masa dole sai ta biyo shi ta yi hutu a gidansu. Haka direba ya kai su tashar jirgin ƙasa suka sayi tiket suka shiga suka zauna. Haka ma ta ɓangaren Sima, ita ma jirgin ta shiga, wacce ta zauna a bayan kujerar da su Akram ke zaune. Minti 10 jirgin ya tashi sai garin Kaduna. Suna isa dama direba da escort ɗin Akram suna jiran su. Haka suka shiga mota gaba ɗaya suka wuce gida. Ɓangaren Sima ita ma ta kira ƙawarta Jadda don ta ɗauke ta. Tana fitowa ita ma ta shige motar Jadda duka suka wuce. Motar tana tashin sautin music, Sima tana kaɗa kai kamar ƙadangare. "Ƙawata, ya labarin su Tima? Sun yi sannin kuɗin nan kuwa? Don wallahi na ƙosa mu wuce Dubai fa." Cewar Jidda ta mai da hankalinta kan titi, tana tuƙi cike da ƙwarewa. Sima ta marmasa. "Abin da ya dawo da ni kenan, domin na kula yaran suna son su yi yawo da hankalina. Tunda na tura masu hoton ba reply ba kira. Ke har wayar Tima ma na kira ba su ɗauka ba. Don haka zan shirya mana haɗuwa ta hanyar Aisha. Zan sa ta kira su su zo. Amma ba kya ganin da akwai matsala?" Aikin san Aisha tsoro na take yi, don haka ba na tunanin za mu samu matsala. Wai checkpoint ɗin menene wannan? Wallahi ni ma abin ya ɗaure min kai. Wannan checkpoint ɗin kusan duk hanyoyin ne fa aka saka. Yanzu haka wani attajirin zai shigo garin. Kin san Kaduna mahaɗa ce ta manyan 'yan boko. Haka ne. Cewar Jidda tana jan motar a hankali har suka isa gaban 'yan sanda da suke bincike. Daga Jadda har Sima babu wacce ta kawo wani abu a ranta, domin sun san suna da ido a garin. Duk abin da zai je ya dawo game da harkar su suna da masu gaya musu. Dan ɗan sanda DSP Jamal da ke riƙe da waya a hannunsa ya sunkuyo da kai window yana kallon su. Wani irin shock ne ya kama shi domin fuskar wacce take jikin hoton kan wayarsa ya gani baro-baro, sai ya wayance ce, "'Yan mata, daga ina?" "Tashar jirgin ƙasa," cewar Sima cike da gadara. "Okay, buɗe bayan boot mu gani," ya ce yana mai wucewa bayan boot ɗin don ya duba. Ɗayan ɗan sandan ya same shi a gun na suka magana ƙasa-ƙasa. Cikin zaƙuwa ɗayan ya ce, "Yes sir." Suka koma jikin windon motar. Ɗayan ɗan sandan ya buɗe ƙofar motar da Sima ke zaune. Ɗayan ma ya je gefen Jidda ya buɗe tare da cire key ɗin mota. DSP Jamal ya ce, "You are under arrest." Yana mai kama hannunta ya kafa mata ankwa. Cikin Sima ya ne kaɗa tare da faɗuwar gaba ta ce cikin isa, "Malam, kamar ya? Wannan ai cin mutunci ne. Me muka yi maku? Ni da yanzu na dawo daga tafiya." Bai saurare ta ba ya jawo ta ta fito daga cikin motar. Ya dasa ƙeyar ta zuwa motar su. Sima ta soma gaddamar shi. DSP Jamal ya daka mata tsawa. Ta shiga da sauri jikinta na bari. Haka Jidda ma Sergeant Aliyu ya taso ƙeyarta, ita ma ta shiga motar su. Jamal ya ce Aliyu ya ja motar su Jidda, shi da sauran 'yan sanda su ja motar su sai police station. Hankalin Sima ma in yayi dubu to ya tashi. Bata taɓa zaton haka ba, zuciyarsa ta gama hasko mata Stima ce. Akram tun kafin su isa gida wayar DPO Awal ya shigo wayarsa ya ɗauka. Sun gaisa sannan Awal ya sanar masa na sun samu nasarar kama Sima yanzu. Cike da farin ciki Akram ya masa godiya kana ya ce wa direba ya tsaya a gefen hanya. Direba ya sauka, su ma escort ɗinsa ɗin suka tsaya. Akram ya kalli Abida. "Fita ki shiga motar haya su ƙarasa da ke gida. Wani uzuri ya taso min yanzu." "Kai yayi Akram, ka bari mu isa tare mana," ta ce cikin shagwaɓa. "Na ce ki fita ko?" Ya magana cikin ɗaga murya. Abida ta buɗe ta fita tare da yin gunguni, ta je ta shiga motar escort ɗin a baya. Suka wuce, kana direba Akram ya juya akalarsa zuwa police station. Akram ya kira Amir da ya same shi a can. DSP Jamal suna isa kuma aka saka yi su Sima a bayan kanta.
DPO Awwal ne ya iso har ɗakin ya ƙare mata kallo tare da ɗaure fuska. Ke ce kike cin zarafin 'yan mata domin ki samu kuɗi ko? Dama mun jima ana kawo mana kes ɗinki. Ba mu samu nasarar kama ki ba sai a wannan karan. Ki sani cewar kin taɓo wuta, don wallahi ba za mu yi miki da sauƙi ba, domin muna da ƙwaƙƙwaran shaida a kanki, kuma za mu miƙa ki kotu tare da yaranki. Jidda ta fashe da kuka, "Yallaɓai, wallahi ba ruwana." "Yi mana shiru, ɗan iska kawai, sheɗanin yara." Cewar DSP Jamal. Sima ce guntun murmushi. A shiga kotun semi gani ne sana'a ce nake yi, kuma kowa da irin wacce ta amshe sa. Sajan Aliyu ya buga mata kulki a baki, nan take ya fashe so zubar jini. Ya ƙara mata a kai, nan da ya rufe ta da duka ya mata lilis. DSP da DPO suka yi gaba abinsu suka bar shi ya gama dukanta. Ita dai Jidda tana gefe ta kame jikinta tana kuka. Sima kam saboda taurin kai ko gezo bata yi ba. Fuskar nan bushe ko kwalla. Domin a ganinta tana da hanyar da za ta fidda kanta, domin tana da manya daga kusoshin ƙasar nan, sannan uwa uba mahaifiyar take mugun santa. Ta san ko kowa bai tsaya mata ba, ita za ta shiga ta fita. Sajan Aliyu bayan ya gama ya isa gaban Jidda ya shiga tambayar ta sauran abokanansu cikin rawar jiki. Ta shiga lissafo sunayensu tare da adireshinsu. Na ya sanya su suka rubuta statement, kana ya fito riƙe da bayanin da ya ɗauka a gunsu ya kai wa DPO. Da Akram da Amir kusan a tare suka iso, sai suka haɗu suka shiga ofis ɗin DPO. Na ya zayyana masu bayanin komai, lamarin ya yi matuƙar yi masu daɗi, nan suka sanya hannu tare da amincewa a kai maganar kotu, daga bisani suka wuce gida. DPO ya ƙara sanya yaransa suka bazama kamo sauran yaran aikin Sima, sannan ya rubuta takarda ya aika gidan su Sima, nan take kuma ya sanya aka fito da su Sima aka wuce da su State CID. Zuwa yamma 'yan sanda sun samu nasarar kama yara biyu daga ƙawayen Sima, su ma sun iza su zuwa State CID. An sakaye su. Ko da sako ya isa gidan gurin baffan Sima, cike da tashin hankali ya isa gida ya samu matarsa Halima zaune. Ganin fuskarsa kawai ya shaida mata ba lafiya. "Malam, da fatan dai lafiya na ganka haka?" "Halima, babu lafiya. Wai 'yan sanda ne suka kama Hasima. Yanzu haka ma suna State CID." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Wannan yarinya kullum cikin ja mana masifa take. Me aka ce ta yi? Ba su faɗa ba. Takardar kawai suka aiko min da shi. Wallahi na gaji lamarin yarinyar nan. Dole ne zan kira uwarta, domin kuwa ba zan iya ba. Ta zo ta ɗauke ta kawai. Dama tun farko abin da na guda kenan, na raba ta da ita, ashe hakan ba zai sauya zani ba. Dama ai tuntuni na gaya maka, tunda Sima ba jin maganar kowa take yi ba. Yarinyar da za ta fice daga gida ta yi kwanaki a waje ba tare da mun san inda take ba. Uwarta tuntuni ta gama ɓata ta. Gwara ka maida ta tun kafin ta gurɓata mana 'ya'yanmu. Allah ya gani kayi na zumunci. Kawai Malam Tijjani ya faɗa ya shiga lalubo wayarsa aljihu. Ya ɗauko ya duba lambar mahaifiyar Sima ya danna mata kira. Har ta gama ringin bata ɗauka ba, ya kuma sake kira bata ɗauka ba. Malam ya ja tsaki. "Kin ga, ita tana can tana barci ma, ni ta barin da bala'i kullum cikin zulumi." Ya ce cike da jin haushi. "Allah dai ya kyauta malam, amma fa an baro shiri tun rani. Gwara ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda." Ɓangaren mahaifiyar Sima, tana kwance bisa lallausar gadonta, tana chat ne da wani saurayinta wanda suke zancen haɗuwa da daddare, sai kiran Malam Tijjani ya shigo. Tana kallo bata ɗauka ba, daga bisani ta ja tsaki tare da cewa, "In an ga kiranka bai wuce matsalar kuɗi ba. A tun da ka ce zaka iya da Sima, to ga ka ga ita nan. Ni na ji daɗin haka ma, domin ina cin duniya ta da tsinke." Sai ta danna lambar Malam, bugu ɗaya ya ɗauka. Suka gaisa, kana ya zayyano mata abin da ke faruwa. A zabura Hajiya Hauwa ta tashi zaune, nan da nan gumi ya cika ta. "Ni kam me Sima take son zama ne?" "Shikenan malam, ina nan zuwa anjima insha Allahu, dan ba zan bari su nakasa ta da duka ba, saboda 'yan state CID dukan mutuwa suke wa mutum. Ko nawa suke buƙata zan bayar su sakar min ya." Aikin kenan. Dama ke ce kika ɓata ta ai. To gwara ki zo ki tattara ta ki kwashe ta, dan ba zan iya ba. Allah ya gani na yi na zumunci. Yau da Turake na raye duk haka ba zai faru ba, domin na san ɗan uwana mutumin kirki ne. Cewar malam tare da kashewar sa cike da takaici. Hajiya wata ja tsaki. Aikin banza. Dama uban waye ya ce ka ɗauke ta? Sai ta miƙe ta shige toilet don ta kimtsa, ta kamo hanyar Kaduna. Asalin Hajiya Hauwa 'yar jihar Nasarawa ce. Sun haɗu da Abba Turaki a wani taro na 'yan siyasa. Abu kamar wasa suka ƙulla soyayya. Hauwa ta kasance mace mai shige-shige tun tana budurwa. Burin ta samu kuɗi ko ta halin ƙaƙa. Shi yasa duk lokacin da ake taron 'yan siyasa takan je ita da wata ƙawarta wacce ta taimaka wajen buɗewa Hauwa ido. Iyayenta sun rasu, tana zaune ne wajen kakarta. Duk da haka ba wai ta rasa gata ba ne, domin kakarta mace ce mai ƙoƙarin neman na kanta saboda ta faranta ran jikarta tilo ɗaya.
Hauwa da farko ta amince da soyayyar Abba ne saboda ta gan shi da kuɗi, sai daga baya son shi ya kama ta. Ta ji ba za ta iya rabuwa da shi ba, shi yasa ta amince da aurensa. Sai ta watsar da rayuwar bariki da ta so sanya rayuwarta a kai. Sun yi aure cike da so da ƙauna, Allah bai ba su haihuwa ba har tsawon shekara 10. Abba Turaki yana ta samun buɗi, dangin Abba suka matsa masa dole sai ya ƙara aure. Hakan ya tada hankalin Hauwa sosai, domin ba ta burin wata mace ta raɓe su da sunan matar Abba saboda daularsa suke ciki. Shi ya sanya ta miƙe tsaye kullum suna zariya asibiti, wanda aka tabbatar infection ne ya mata mugun kamu har ya so taɓa mahaifarta. Likita ya ɗaura ta akan magani tana sha, a haka dai har Allah ya bata cikin Hasima. A wahalce har ta samu ta haihu, sai da ta samu matsala wanda ya haddasa aka cire mata mahaifa. Tun daga nan zancen ƙara auren Abba ya ƙare, tun da dama rashin haihuwar Hauwa a wani ya sa danginsa matsawa ya yi. Sima ta ga gata sosai a gurin iyayenta, musamman mahaifiyarta da take gani ita ce kaɗai rabonta na duniya. Allah ya yi wa Abba Turaki rasuwa tun Sima tana da shekara 17. Mahaifiyarta ta ci gaba da riƙonta, sai dai matsalar da aka samu, Sima duk abin da take so ko da abu ne mara kyau sai ta yi, babu mai kwaɓa mata. Bata damu da Islamiyya tun tasowarta ba, ta aje shi ta kama boko. Ganin haka ne yasa Malam Tijjani wan Abba ya zo ya ɗauke ta ya maido da ita gidansa. Ganin Hauwa tana son ɓata tarbiyyarta. Duk da haka lamarin bai sauya zani ba, domin Hauwa ta buɗe wa Sima akawun tana tura mata kuɗi masu yawa tana kashewa a banza. A haka har ta kammala secondary ɗinta ta shiga university Kasu. A wannan lokacin ta tada hankalin malam akan dole a barta ta zauna hostel ɗin makaranta. Malam ya hana, ya nuna mata bata isa ba. Ya kira Hauwa ya shaida mata, sai ta kira Sima ta lallashe ta tare da yi mata alƙawarin siya mata gida a nan Kaduna ba tare da sanin malam ba. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.